Ɗan mace, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 49. A littafin da ya gabata, littafi na 48, mun dakata ne daidai inda haƙura da duk wani hidimar aure sun bar wa yaransu, a nan dai aka tsayar da wata ɗaya duka. A littafin da ya gabata wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. It was here that Abba from needing anything. A cewarsa yin hakan ma a gurinsu will be a reward for Annie and her family bisa kula masa da ‘yarsa da ta yi. Annie dai ta yi murmushi kawai and say nothing. But ko da ma lokaci ya yi annan ta gwada mata san wannan maganan ba. To Annie ma did not think anything will happen daga Abban, but ta ce ne yin hakan tamkar menene, kamar irin menene za a ce self respect a gare ta, wato kamar an zai yi relieving nata gudun samun matsala wata rana abu ya zo da gori. Har ma take cewa maganin kada a yi shine kada a fara. Ko da ma suka ga ta dage ma a nan ɗin, Rafiq ɗin ya sa aka yi odan komai na kayan gida da ɗaki on behalf of Loli. Lokaci ya ci gaba da tafiya yayin da kowane ɓangare ma rayuwa take zuwa musu da sauƙi. Zuwa lokacin kuma a ɓangaren mutanen ƙasar London, daga Hajiya har su Maimunatu, tun ana saura sati guda ɗaurin aure suka sauka ƙasar mu. Duk wasu shirye-shirye sai da ya kasance da su ake yin shi, ba sa nan ba sa can, saboda hidimar ya haɗe musu guri guda. Su kansu sai da suka haɗe su ma suka yi abun da a lokaci ɗaya komai ma ya dawo Kano. Kasancewar tun da suka zo Abba ba shi da wani mutum ɗaya da zai nemi shawararsa sama da Rafiq. Wannan dalili yasa lokaci ya yi musu ƙarancin samu. Baya samun lokacin zaunawa ya huta sai dare, safiya tana yi ne kuma zai sake fita. Ita kanta Lolin da yake ba samun lokacin zaunawa take yi ba, lamarin sai ya zama mata bako, saboda bata taɓa yin hidima irin haka ba. A haka ragowar kwanakin nan suka yi ta zuwa suna wucewa. Ranar Saturday da safe, kasancewar shine ranar da aka yi fixing na ɗaurin aure. Da misalin ƙarfe 11 AM aka ɗaura auren Anni da Abban Nusra. Ɗaurin auren da ya samu shaidawar manya-manyan ma'aikatan gwamnati, manyan 'yan kasuwa haɗe da jigajigan 'yan siyasa na ƙasa. A wannan ɗaurin auren ne Nusran ta haɗu da yayan Abban nata da ta jima bata gani ba, Muhammad Sajid. Da yake a lokacin shi ma ya zo ƙasar saboda ɗaurin auren Abban. Kasancewar tun tana yarinya rabonta da ta gan shi, zuwansa kuma ba sosai ba sai lokaci bayan lokaci. An shi ma ɗin kuma ba wai suna haɗuwa ba ne, kasancewar idan ya zo Gombe yake zuwa, daga can kuma ya koma. Wannan dalilin yasa bata gane shi ba sosai sai da ma suka haɗu. Ta yi farin ciki sosai da ya kasance tun tana ta farin ciki da ya kasance sun haɗu. A nan take cewa in Allah ya amince idan suka koma za ta zo gida ta gaishe shi tun yake cin tun da cikin gari ɗaya suke. Shi ma ɗin ya ji daɗi sosai, ya ji rashin daɗi kuma na biye wa matarsa da ya ƙi bari ma yaransa su san danginsa. A wannan lokacin ma haka malam ya yi musu nasiha sosai, ya ce ya kamata ma ya dinga zuwa ko da yaran ne ma, idan ma ita hakimar ba za ta zo ba. Cikin jin kunya ya ce in Allah ya amince duk zai taho da masu idan sun samu hutu. Bayan gama ɗaurin aure ne aka yi walima na maza daban na mata ma daban. Da yamma aka kai amarya asalin gidanta da kenan a cikin garin Kano. Kada ku so ganin yadda 'yan uwa suka zuba santin gidan anti, wato gidan Anni, musamman ma yadda aka tsara komai bisa wayewa da ilimi. Komai na ciki an sauya, an zuba sabon gwanin burgewa. Shi kanshi gidan sai da ya zama kamar sabo irin wanda ma ba a taɓa shigarsa ba. Ba taɓa shigarsa ba. Bayan 'yan rakiyar amarya sun fara tafiya, duka duka ma da yake dama ba wasu mutane ne na daban ba. 'Yan uwanta ne kawai, gida ya rage Loli, Nusra sai Barira, kasancewarta 'yar amana. Sannan a yanzu su duka suna yi mata kallon wata ta jikinsu saboda halacci. Duk inda suke suna tare da ita, ba sa barin wani abu ya same ta ko ta wulaƙanta. Suna zaune lokacin kafin su tafi, Annin ta kalle su ta yi shiru, because har a lokacin bata gama yadda wai ita ce ta yi aure ba. Ta fi ganin abun da yake faruwa irin a mafarki ɗin nan. Loli da suke hira jin shirun nata yayi yawa, ta kalle ta fuskarta da fara'a sosai ta ce, "Adda, tunanin me kike yi?" A hankali Annin ta kalle ta, hawaye suna taruwa idanuwanta, ta ce, "Ina tunanin rayuwarmu ne a baya. Yanzu da komai ya zama tarihi sai nake ganin kamar ma duk waɗannan abubuwan sun faru ne a mafarki." Loli ta yi murmushi mai cike da natsuwa ta ce, "Haka ne Anninmu. Amfanin bawa ya kasance mai haƙuri, juriya da addu'a kenan.
Duk abin da ya same shi, idan lokaci ya wuce sai ya dinga ganin kamar ba a yi ba. Nusra ta yi dariya ta ce, "La, anti, ke ma Annin kika ce?" Duka ma suka yi murmushi, Anni ma ta yi murmushi mai tafe da hawaye. Loli tana riƙe da hannunta tana kallonta take ba wa Nusra amsa, "Tabbas Angel. Adda Amarya ta cancanci na kira ta da sunan mahaifiyata, kasancewar tun bayan ban gama wayo ba mahaifiyarmu ta rasu. Daga wannan lokacin ta kasance ita take mini komai, bayan ita ban san kowa ba, kasancewar ta mutum ta farko da tunda na zo duniya bata taɓa gwada min ƙiyayya ba. Ta so ni da dukkanin zuciyarta, ta zauna da ni a lokacin da na rasa hankali, ta kasance mai sadaukar da farin cikinta a kaina. Shin idan ban kira ta da wannan matar mahaifi ban kira wannan matar da mahaifiya ba, da wani suna ne ya kamata na kira ta? Matsayinta a gurina ya wuce ‘yar uwa kawai, idan ma har akwai wata mahaifiyar a bayan wacce ma ta kawo ni zuwa wannan duniyar, to tabbas zai kasance ita ce. Tarbiyya na da komai ita ce. Idan na yi kuka ba ta samun natsuwa har sai ta ga ma na yi dariya. Idan ina farin ciki tana yin sama da nawa. For nothing other than ban yi kuka ba. Itan ‘yar baiwa ce kuma ma abun alfahari a gurin kowane ahali. Tabbas da a ce ana iya tambayar mutum lokacin da za a raba shi da wanda yake so, a lokacin da mutuwa ta kusanci ɗaya, ko a ba shi damar musanyawa da wani abu, haƙiƙa da na roƙi a bar min ita na musanya ta da sauran dangina. Duk da mun kasance ba mu tashi mun san dangin mahaifiyarmu ba, a kullum suna nan a cikin zukatanmu. Muna marmari da begen ganin su ko da sau ɗaya ne a rayuwarmu kafin mutuwa ta riske mu ko su ɗin, sai dai idan har zuwa yanzu muna ƙaunar su ne kawai dai, amma su ɗin babu wanda ya damu da rayuwarmu bare ma su neme mu ko su san halin da muke ciki. Har yanzu ba mu samu wani mutum ɗaya wanda a tarihi za mu nuna mu ce shi ne ya fito daga dangin mahaifiyarmu ba. Shin a wannan zamani da muka kasance muna rayuwarmu mu kaɗai, idan ba mu so junanmu ba waye za mu so? Danginmu ba su damu da mu ba, ba su san inda muke ba, babu wanda yake kulawa da mu, suna nan a raye ko sun mutu ba mu sani ba. Amma kasancewa ta tare da ita ya sa a kullum na kasance ina yi wa Allah godiya tare da jin cewa ban rasa ahali ba, ba don komai ba sai san saboda na kasance ɗaya daga cikin ahalinta. Na kasance ɗaya daga cikin Ta kasance ɗaya daga cikin ahalina, tabbas ina alfahari da samunta. Hawaye su duka suka share saboda yadda maganarta ta taɓa musu zuciya. Anni kuwa gaba ɗaya ta kasa samun bakin magana, banda hawaye babu abun da take sharewa. Loli ta yi murmushi ta ce, "Saboda haka nake jin idan na kira ta da sunan mahaifiyata ban yi ba daidai ba." Sun jima sosai a gidan yayin da duka hirar tasu ya kasance kalmomin yabo ga Anni da rashin sanin inda ahalin mahaifiyarsu suke. A nan ita ma Nusuran zuciyarta ta cika tab da begen nata ahalin mahaifiyar, har ma ta sake ƙudurta cewa a ranta lallai za ta sake yi wa Abba magana, ko da a ce ma ba zai kai ta ba, lallai tana buƙatar ya ba ta adres, ita da kanta sai ta neme su. Wajen misalin ƙarfe 9 suna kan hirar Nuras ya kira ta. Tana ɗaukan wayan ta yi sallama. Maganarsa a loton ya ce, "Madam, kin ma manta da ni gaba ɗaya ko?" Ta yi murmushi da sauri ta tashi ta haura sama tana cewa, "Ta yaya ma zan manta da rayuwata? Idan ma na manta da kai, ashe ma zan ma manta da kaina." Ya murmushi ya ce, "Kawai dai kin ce haka ne madam, but na ma san hidima ya sa ma an manta da ni. Tun da gashi ma daga zuwa rakiya ma an ƙi ma a dawo." Tana kwanciya a saman bed ɗinta na gida ta ce, "No, ba haka ba ne ba fa. Kawai dai babu daɗi ne mu taho mu bar ta ma ita kaɗai. Su Abba ma muke jira ma har ma yanzu su zo. Sai nake jin ma kamar ma na kwana ma a nan." Yayi murmushi yana cewa, "To ko za ki kwanan ne?" Tana dariya ta ce, "Idan ma ka faɗa ba zan ƙi ba." Ya jinjina kai ya ce, "Wai sai yaushe ne ma za ku taho?" Ta ce, "Muna jiran su Abba su zo." Ya taɓe baki yana adjusting kwanciyarsa ya ce, "Ni dai kan a dawo gida da wuri a san ma yadda za a yi da ni." Murmushi ta yi muryarta a loton ta ce, "Me zan yi?" Ya ce, "Oho, kin fi kowa sani." Ta shagwabe fuska ta ce, "Well, kawai dai ka zo mu tafi." Ya ce, "Ke kina wasa ko? A hakan zan wani biyo ki? Ko so kike ma na yi miki ciki a gabansu?" Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tana rufe baki ta ce, "Allah ya sa ma ban ji abin da ka ce ba." Shi kansa sai da ta faɗi haka ya tuna me ya ce. Ya yi dariya ya ce, "Idan ma kuma kina so ma na zo shi kenan ma, dama ai muna da ɗaki a gidan ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, muna da shi." Ya ce, "Shi kenan, gani nan. Yau a nan ma za mu kwana tare." Ta yi sauri ta katse shi. "Wai da gaske kake yi?" Ya yi dariya ya ce, "Absolutely sure." Ta ce, "Ka rufa min asiri ka yi zamanka, yanzun nan za mu dawo." Cikin zolaya ya ce, "A'a, Dama ai asirinki a rufe yake. Ta ce, "Please," tana shagwaɓe fuska. Da ƙyar dai ya ce mata ta yadda, ba ta yi sauri. Idan ma ba haka ba zai biyo sawunta. Ta amsa da dariya. Tana gama waya ta fito tana murmushi, ta jiyo maganar father in law ɗinta yana tsokanar Loli. Ta yi dariya a fili ta ce, "Hali zanen dutse." Ta sauko ƙasa lokacin da ta tarar da su har ma sun miƙe za su tafi. Ta kalli lokacin ta gama ƙarfe 10 yayi. A nan ne ma kawai suka ɓata har awa guda a waya suna magana. A gurguje ta je ta ɗauki kayanta, suka yi wasu Anni fatan alkhairi haɗe da sallama. Kamar kada su tafi haka suka dinga ji, sai da Rafiq ɗin yayi da gaske sa su gaba ɗaya yana zolayar su, sannan suka fita suna waiwayen Anni kamar wanda ma ba za su sake haɗuwa da ita ba. A mota suna tafiya, kasancewar Loli ce a front seat kusa da Yallaɓai da ke jin tuƙi da kanshi. Nusra ta zauna kusa da Barira a back seat, da yake mota ɗaya suka zo da shi babu security. Rafiq sai tsokanar Lolin yake yi, ganin tunda suka taho ta yi shiru ta kasa cewa komai. Fuskarta duk ta nuna damuwa. Lokacin da ya bakin tun da dai bakin tsaya mana. Lokacin Queeners da ya ka fakin tun da bikin ya matso, yadda take shige da fice ya sake mata suna yake kiranta da Kimfi Amarya. Duk lokacin da ya ji tsokana da hakan yake kiranta. Ba su yi nisa ba ta biye masa, labari ya canza salo. Kunyar tafiyar nasu ya saka gaba. Kunyar tafiyar nasu tare ya sa Nusra a gaba ta kasa motsawa, tana jin kamar ma ta shige cikin seat ɗin kawai. Har ma suka isa gida, tunda ta rufe idanuwanta sai da ma ta ji an yi fakin mota sannan ta buɗe su a hankali ta kalli harabar gidan. A zayaka parking guard suka buɗe. Ta fito da sauri cikin jin kunya, duk gaisuwar da suke yi mata ma bata tsaya amsawa ba, ta shige ciki da sauri. Tana shigowa bata ma ji jira ba, direct ta nufi bedroom ɗin da suka sauka. A nan ta tarar da Nuras kwance daga shi sai sneakers yana waya. Tana shigowa ya yi mata alamar barka da zuwa. Ta kalle shi tana yin murmushi, da sauri ta ijiye jakarta ta wuce bathroom. Lokacin da ta fito ya gama wayar, yana dai kwance har a lokacin. Yana ganin ta ta fito ya sauko daga saman bed ɗin yana yi mata wani irin kallo da ke narkar mata da zuciya. Ta yi baya a hankali tana sakin wani murmushi. Ya ce, "Ina za ki je ne kuma?" Ta kaɗa masa kai. Abun da ya faru a mota ya dawo mata a rai, ita kaɗai ta ƙyalƙyale da dariya. Ya riƙo ta yana cewa, "What are you dariya?" She nodding again tana ɓoye dariyarta. Ya riƙo waist ɗinta yana cusa kanshi tsakanin neck ɗinta ya ce, "Ba ni labari na ji." Ta yi ajiyan zuciya tana sake murmushi ta ce, "Nothing." Ya ce, "Anya, anya. Anya zan yadda babu komai?" Ta ce, "Why not?" Because da kunya ta iya faɗa masa abun da ta gani. Daga nan dai ya ɗaga daga nan dai ya ɗaga ta ya ce, "Okay, mu je ana bani kulawa ko?" Ta yi dariya tana kai hannuwanta saman abun nan nashi kawai sai abun nan. Tun da suka bar gidan Anni take zaune a gurin, ta ƙi yadda ta tashi. Abba da ke shigowa lokacin ya yi musu sakiya bayan ya yi addu'o'in neman tsari da kariya, ya kulle ƙofofin gidan nashi duka, ya dawo inda take fuskarsa ɗauke da wani murmushi mai tattare da natsuwa. Yana fara tawowa inda Annin take, ta sake sunkuyar da kanta ƙasa tana yin duk addu'ar da ya zo bakinta, saboda yadda take ganin abubuwa suna faruwa kamar ba gaske ba. Abba ya ƙaraso cikin rantsatsiyar falon nasu da ya ji wasu irin royals na musamman masu kama da an yi musu feshin gold. Ya zauna yana faɗin, "Rabbi gafirli wa tub alaina alayya innaka antat tawwabur ghafur." Sun zauna shiru na wani lokaci kafin nan Abba ya gyaran murya a hankali yana kallon ta, ya ajiyan zuciya ya fara magana. Ina son cewa wani abu, but I just don't know idan ma na ce zan faɗi abun da yake a raina yanzu, maybe ma ko ma zan takura ki. Ani da ke tunanin yadda rayuwarta na nan gaba zai kasance, ta yi ajiyar zuciya a hankali ta ɗago ta ce, "Babu komai." Ya murmushi ya ce, "Na gode." Shiru falon ya yi na wani lokaci kafin Abba ya numfasa. A hankali ya fara da faɗin, Alal haƙiƙa, even talk na san ma dukkaninmu babu yaro. And then yanayin mu'amalar ki ya tabbatar kina da sani. Ina da tabbacin ba za ki taɓa yin abun da yake ba daidai ba in Allah ya amince. Sai da ya yi shiru kafin ya ɗora da faɗin, a gaskiya na yi matuƙar farin ciki kuma ina yi wa Allah godiya da wannan baiwa da ya yi min. Tok, a bayan na yi aure sau biyu, na san kina da labarin wani kuma kin san abun da ya faru, but duk dai ina son sake sanar da ke ne ba don komai ba sai domin dai ina tsammanin samun zaman lafiya, natsuwa da kwanciyar hankali daga gare ki. A zamanin aurena na farko, bayan shekarun da muka ɗauka tare da ita Khadija, duk da Allah ya yi mata rasuwa. Alhamdulillah, tun da muke zaune da Khadija ban fuskanci wani matsala gare ta ba har ma Allah ya karɓi rayuwarta. Sai dai wacce na aura a karo na biyun, a zaman da muka yi duk da shekarun ba su da wani yawa na fuskanci matsaloli masu tarin yawa, wanda har kullum na tuna irin baƙin cikin kasancewa da irin wannan matsalar. In na tuna da kasancewa da na yi da wannan matar, sai dai ita rayuwa duka ma kana yin naka ne, tsarin Ubangiji kuma yana nashi. Sannan rayuwar kanta tana tafiya ne bisa tsoro na ƙaddara. Abin da Allah ya nufa shi yake kasancewa, wanda bai so ba kuma bai amince ya kasance ba to ba zai taɓa kasancewa ba. Sai dai ina fatan zaman da za mu yi a yanzun zai kasance zama na amana. Duk abin da kika gani zan iya yi ba daidai ba, za ki tallafe ni ki min jagoranci zuwa kyakkyawan hanya. Kamar yadda idan na gaza ki zan nuna miki hanyar da ya dace. Idan na ga gazawarki zan nuna miki hanyar da ya dace. Anni da ke sauraron jawabin Abba ta kaɗa kai a hankali ta ce, insha Allah ina fatan hakan. Ina roƙon Allah ya bani ikon yi maka biyayya tare da sauƙe haƙƙoƙina da suka rataya a wuyana. Abba ya yi murmushi jin daɗi ya amsa da amin. Daga nan ya mata jagoranci zuwa bedroom ɗinsu. Hiye na ba su guri, sun san soyayyar manya ya fi ƙarfin idanuwanmu, saboda haka a cikin gidan nan dai ban san me zai faru ba dai mu tafi waje. Rayuwar gidan Anni ya kasance wani irin rayuwa ne mai cike da tsafta da girmama juna. Kasancewarsu su duka ba yara ba ne, but tsarin zaman su abin burgewa ne ga kowa. Tun daga kan yanayin soyayya, kulawar da suke gwada wa juna, idan ka shiga gidan za ka yi tunanin auren nasu nan tun na saurayi da budurwa ne. Yayin da a ɓangaren Abba ya kasance tun da ya samu Anni matsayin matar aure yake jin wani irin natsuwar da bai taɓa samun irin ta ba a duk rayuwarsa ta baya. Haka ita ma Annin a nata gefen sai take jin kamar ma da can ma ba aure ta yi ba, yanzu ne ma ta yi sha inda ya dace. Ibn Tok mijinta na baya da ya rasu yana son ta sosai, but soyayyar Abba gare ta ya zame mata tamkar wani babban kundi da bata taɓa buɗe shafinsa ba bare ma ta yi karatu a ɓangarensa. Cikin sati 2 da su Loli suka sake yi a Najeriya tare da su bayan sun huta gajiyan biki, a nan Nusran ta yi tunanin yi wa Abba maganar zuwa dangin maman nata, saboda rabon da su baza ta saboda rabonta da su ta iya ma tunawa ba za ta ma iya tuna lokacin ba. Lokacin da ta yi wa Abba maganar ya yi shiru bai ce komai ba. Ya yi shiru bai ce komai ba. Da ta takura masa ya ce ta bari idan sun samu lokaci zai kai ta. Ta yi shiru tana tunani because an ɗauki tsawon lokaci take cewa tana so ma ya kai ta ko ya barta ta je. Yana hanawa. A gefen Abba kuwa duk wannan hanya-hanya da yake mata ba don komai ba ne sai don tsoron abin da zai biyo baya ko zai iya faruwa, kasancewar bai manta irin rabuwar da suka yi da dangin Khadija ba a lokacin da ta rasu. Ƙaramin yaƙin da aka yi akan sun nuna so suna so ya ba su Nusra su tafi da ita, duk da ma ba yarinya ba ce ƙarama da za a ce idan ta yi wayo za a dawo masa da ita. Abba ya ce ba zai iya ba, ita kaɗai yake da su. Ita kaɗai yake da ita, su yi haƙuri su bar masa ‘yarsa. An kai ruwa rana sosai lokacin har daga baya dai aka rabu dutse a hannun riga. Daga nan ne ma tun da suka yi fushi ba su sake zuwa ba saboda maganganu da aka yi musu aka yi musayarsu. Shi ma kuma Abban sai bai kai ta ba saboda sun nuna ba sa buƙata ya riƙe ‘yarsu. Suna cikin wannan rigimar ya riƙe ‘yarsa. Suna cikin wannan rigimar da Abban ta dage akan lallai ita ko adres ɗin ya bata ta je da kanta. Cikin satin ayyuka suka taso wa Rafiq, dole da yasa suka tattara har su Anni ma suka nufi UK. Wallahi su Hajiya da su tun a satin da aka yi biki suka koma. A cewar Rafiq, ko da ma suka yi magana ma da Abba yana tambayar sa Me za su yi a UK? Rafiq ya ce yana da kyau su je honeymoon ne. Abba dai ya yi dariya, but a zahiri ya fahimci dalilin aminin nasa na yin hakan. Kasancewar ba wai ya iya ɓoye-ɓoye masa komai ba ne akan shi ma babu abin da bai sani ba. Ko da suka sauka a ƙasar, lokacin da aka zo ɗaukar su a airport har suka zo gida, babu wani maganar da suka ji daga gare shi. Sai da ma suka shigo cikin mansion, a nan ne idanuwansu suka tarar da abun mamaki da ba su taɓa ma zato ba. Kasancewar sati 3 kenan ba sa ƙasar, sannan a sanin su apartment guda biyu ne a gidan, daga nasu sai na Hajiya. Yanzu kuma sai da suka iso suka tarar da ƙarin guda, ma'ana apartment sun koma guda uku. Duka suka tsaya kallon Rafiq because sun ma san aikinsa ne. Ya yi murmushi yana kallon su kamar ma yadda suka yi. Sai ya ƙi cewa komai. Lodi ta ce, "Yallaɓai, wannan ginin fa?" Ya kalli su Nuras yana yin murmushi ya ce, "Na yarana ne." Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Wani yaran naka?" Murmushi ya sake yi yana wucewa cikin apartment ɗin Hajiya ya ce, "Kin fi kowa sanin wane ne wasu yara nake nufi." Quickly ta biyo bayansa tana cewa, "Please yallaɓai, ka yi min bayani." He did not stop, yana ci gaba da tafiya ya ce, "Will you soon understand?" Su kansu su Nusra da suke tsaye, ganin tafiyarsu da Abban suka ji yana faɗa ya ba su mamaki, sai dai babu wanda ya tunanin wani abu. Duka biyu suka biyo bayansu. Kafin nan su ƙarasa shigowa, Hajiya ta taho ta tarbansu. Ganin su duka suna shigowa ya sa cike da farin ciki ta buɗe baki, duk sai ta rasa ma wanda za ta fara tarba a cikinsu, saboda yanayin da suke ciki ya tabbatar mata suna cikin kwanciyar hankali. Tarba na musamman da ta shirya saboda ta san da zuwansu ya ƙayatar da su. Bayan sun an ci an sha, aka zauna hira a falon tsohuwa, ana tsokanar juna da wasa da wasa da wasa da dariya, abun gwanin burgewa. Yanayin ranar ya fi komai yi wa Hajiya daɗi. Cikin tsananin farin ciki yadda family ɗin suka haɗe kai suna murmushi, tana sake yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da yi musu. Da daddare a time ɗin da kowa ya yi shirin yin bacci bayan sun gama hira, Nusra ta shigo bedroom ba ta yi sallama ba, sai ɓata rai take. Ya ɗago kansa daga aikin da yake yi a kwamfuta ya kalle ta, bai ce komai ba. Tana zuwa za ta wuce ta gabansa ya yi saurin riƙo ta ya dawo da ita. Ta kalle shi bata ce komai ba. Ya yi ajiyan zuciya yana ƙara ƙure ta da kallo ya ce, "What happened?" Ta girgiza kai bata ce komai ba, sai kifta idanuwa da take yi. A hankali ya janyo ta ya zaunar da ita a jikinsa ya riƙo fuskarta. Muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, "Ba za ki faɗa min ba?" Kuka ta fashe masa da shi, ya lumshe idanuwansa ya shiru, sai da ma ya gama ba ta da niyyar dainawa ya buɗe idanuwansa yana kallonta. Da ƙyar ya iya ya yi ta maza ya ce, "Ki shiru." Ya rungumo ta yana shafa bayanta, da ƙyar ya samu ta yi shiru tana yin ajiyan zuciya ya ce, "Menene aka yi miki?" Shishshekar kuka ta fara, za ta ci gaba da yi saurin cewa ya yi, "Ya kamata na san dalilin kukan, kuma kin san bana son kuka. Yana tayar min da hankali duk lokacin da na ji ana yin shi kusa da ni. Sau nawa kike so na faɗa miki bana son kina yin kuka?" Ta yi shiru tana sauƙi ajiyan zuciya. A hankali ya sauke ta daga jikinsa ya fita. Ta bi shi da kallo har ya dawo tana inda ya barta. Yana zuwa ya miƙa ruwa ta karɓa ta sha, ya sake zaunawa a gefenta. Sai da ya bari ta samu natsuwa dan ya ce, "Za ki iya faɗa min ma abin da kika yi har ya sa kika fara kuka, ko kuma abin da aka yi miki?" Ta lumshe idanuwa, fuskarta tana bayyana damuwarta a ciki ta ce, "Ba Abba ne ba, saboda na ce ya kai ni familin mamana." Bata ƙarasa ba ya ce, "Me zaki musu ne kike son zuwa?" Ta yi saurin kallonsa, ya kalle ta ce, "Faɗa min." Ta haɗe yawu da ƙyar saboda yadda fuskarsa ta koma ta ce, "Dama fa ban san su ba sosai, kuma tun da ta rasu ba mu sake zuwa ba." Ya gyaɗa kai yana rufe kwamfuta da ya bari ya ce, "Yanzu kuma kina son zuwa?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ya kaɗa kai ya ce, "To bari mu gani ƙarshen section ɗin ku ya yi." Ta yi saurin kallonsa ta ce, "Will you?" Bata ƙarasa ba ya girgiza kai ya ce, "Ban yi alƙawari ba." Ta yi murmushi mai burgewa saboda ta farko da ya girgiza kai bata yi tunanin ma abin da zai faɗa ba kenan. Da sauri ta haye jikinsa cikin murna duk da bai ma amsa zai kai ta ba, but ta sani tunda da ya ce idan sun yi hutu tana da tabbas zai kai ta. Kwanansu 2 da suka sauka a ƙasa suka shirya zuwa ziyara gidan yayan Abba, da yake tun da suka haɗu a Najeriya wajen biki sun yi alkawarin ƙarfafa zumunci a kasancewar a baya sun watsar da zumunci ɗin. Wannan dalili yasa suka shirya duka da yamma suka nufi gidan Mr. Muhammad Sajid. Lokacin da motocinsu suka shigo harabar gidan, Iyalan gidan dukkaninsu suka fito tarbansu because sun san wane ne Rafik. Abba ne dai ba su sani ba, duk ma da kasancewar matsayin ƙani a gurin mai gidan. But yaran gidan suna samun labarinsa sosai a gurin dadinsu, da yake shi ɗin mutum ne mai son nashi. To, mu haɗu a littafi na gaba, a yadda dai ake tafiya da ƙyar da ƙyar ɗin a haka har mu je ƙarshe insha Allahu.